الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 7 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Aqa'idu Shi'a al-Isna Ashariya Su'alun wa Jawabun, wallafan Abdurrahman bin Sa'ad bin Ali Ashathari, Allah maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Muna tambaya ta tara da mala yake bayani dangane da farkon zantuttukan malaman Shi'a, ko suwaye malaman Shi'a na farko waɗanda aka fara jin maganin cewa akwai ƙare-ƙare da rage-rage da canje-canje a cikin Alkur'ani mai girma. To shine sai mala ya fara karanto sunayensu, kuma muna bi muna jin cikin littattafan da aka ruwaito waɗannan maganganu nasu. Kamar yadda muka ambata, Shi'a bala'i ce, amma abun mamaki kuma ba abun mamaki ba, abun maɗauki izina mu gane inda aka sa gaba. Muna ta murna cewa gwamnati ta yi fada da 'yan Shi'a. Ita ba gwamnati ba ta yi fada da 'yan Shi'a da sunan aƙida ba ne, ta yi fada da 'yan Shi'a da sunan kare gwamnati ne, da sunan maganin rashin kunyan da suke masa kawai. Inda za a yi maganin Shi'a da gaske, don menene za a ci gaba da sa tafsiran 'yan Shi'a a cikin rediyon gidan rediyon gwamnati? Don me? Yanzu nan da asuba sai da jin sanarwa guda biyu na 'yan Shi'a na tafsirinsu a gidan rediyon tarayya na Kaduna, ɗaya na Hamza Lawal, ɗaya na wancan mutumin na Ɗandume. Miyagun 'yan Shi'a ne waɗannan. Don me? Kuma kowa ya san laifin da suka aikata laifi ne babba, kuma a ce gidan rediyon gwamnati ya ci gaba da yaɗa wannan bala'i cikin al'umma. To idan suna wannan, menene hikiman hana su tarurrukansu da suke kenan? Domin idan can sun taru ka watsa su, to gidan rediyon ka yana tara su. Ba mamaki na unguwa kaza ko na gari kaza ne suka taru ka watsa su, to yanzu gidan rediyon ya tara na duk ƙasan waje ɗaya, an isar masa da saƙon da ƙila kai in ka ji ba za ka fahimta ba, domin suna da salon isar da saƙonnin da suke isar da saƙo zuwa ga mutanensu, wanda ba su bai ma fahimtar me ake faɗi. Kamar ku ne sojoji, in ka faɗi wata magana, ƙila akwai maganan da in ba soja ba bai ganewa. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Wannan ya zama an yi baya ba zani kenan. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Malai cewa minhum Muhammad bin al-Hassan as-Saffar. Daga cikin malaman Shi'a da aka samo su ma suna tabbatar da wancan aƙida ta 'yan Shi'a na musun Alkur'ani, akwai Muhammadu ɗan Hassan as-Saffar, wanda ya rasu hijira na shekara 290, sama da shekara 1100 da wani abu da mutuwan shi, yana da wannan bakar aƙidar. Wa min dalika qawluhu, daga cikin maganin shi yace qala Abu Ja'far alaihi salam, qala ammal kitaballah fa harrafu. Wai ya ce littafin Allah wai sahabbai sun canza shi. Wa ammal ka'abata fa hadamu, wai amma Ka'aba sai aka rushe ta. Wa ammal itra fa qutilu, amma dangin Annabi aka bi su kuma sai duk aka karkashe su. Wa kulla wada'i illa, duk wani amana da ajiyan Allah, faqad tabarrau, wannan an bi an tozarta, An bi an wawashe, an bi an ɗaiɗaita su. Kun gano wannan da kyau ko? Shine maganin da yake faɗa. Wannan maganin ya yi ta a cikin Basairu Darajat, littafin 'yan Shi'a ne, juz'i na 2, shafi na 296, a babi fi ƙaunar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan idan ya ce mujalladi na 2, sai sa maka, sai sa lamban hadisi na uku ko lamban jawabi na uku, shine haɗin nan. Wai babun fi ƙaunar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inni tarikun fikum thaqalai. Wai Annabi ya ce zan bar maku nauyaya masu mahimmanci guda biyu, kitaballah, littafin Allah, wa ahlu baiti. Wa yunzar Faslul Khitab, har ila yau wannan maganan ta zo a cikin Faslul Khitab fi tahrifi kitabi Rabbil Arbab a shafi na 26, al-muqaddimatu thalitha, a muqaddimar littafin na uku. Wannan sun tabbatar da Ka'aba ma wai sahabbai ne suka canza ta, bayan shi kuma Annabi ya ce ginin wa mushrikai ne a jahiliya da suka tashi gina ta suka rage mata girma. Ba ka jiyo kuma an ce wai sahabbai ne. Wa minhum, daga cikin malaman Shi'a da ke da wancan aƙida akwai shaihu shiyukhil mazhabi shi'i, malamin malaman mazhabobin Shi'an nan, Sa'ad bin Abdullahi al-Qummi, wanda ya rasu hijira da shekara 301. Wa min zalika qawluhu, ga maganin shi da yake cewa babu tahrifi fil ayat. Wannan babi zai yi magana akan birkiɗawa na caccanza ayoyin Allah, allati fi khilafi ma anzalallahu azza wa jalla, allati hiya khilafu ma anzalallahu azza wa jalla, wanda waɗannan ayoyin an kawo su saɓanin yadda Allah ya saukar da su ne. Mimma rawahu mashayikhina, ya ce cikin ruwayoyin da suka zo daga malamanmu rahmatullahi alaihim, anil ulama min ali Muhammadin salawatullahi alaihi wa alaihim, wai daga manyan malamai daga cikin 'yan ɗakin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da kuma su. Kaga ya tabbatar da cewa Alkur'ani an canza shi ko kuma da ruwayan imamansu. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Biharul Anwar, mujalladi na 89, shafi na 60, lamban magana na 47, babu ma ja a fi kaifiyyati jam'il Qur'an wa ma yadullu ala taghyirihi, a babin da ke bayani akan wai yanda sahabbai suka hada Alkur'ani da kuma abin da ke nuna cewa Qur'anin nan fa an canza shi, ba yanda yake aka kawo shi ba. Wa yunzar, haka zaka iya duba wannan magana cikin Fasul Khitab fi tahrifi kitabi Rabbil Arbab a shafi na 26 a cikin al-muqaddimatu thalitha. Mala ya ce wa minhum, daga cikin malaman Shi'a da ke da wannan bakar aƙida akwai Muhammadu bin Mas'ud al-Ayyashi, wanda an haife shi ya rasu hijira da shekara 320. Wa min zalika qawluhu, ga maganin shi, an Abi Ja'far alaihi salam qala laula annahu zida fi kitabillah. Wai suka ce Abu Ja'far ya ce ba dan an yi ƙari cikin littafin Allah ba, ma'ana an shigo da abin da ba shi a ciki, wa yun ƙasa minhu, kuma an rage abin da yake ciki, wani ƙisa fihi, kuma an yi rage abin da ke ciki a cire, ma khafiya haqquna, ya ce da haƙƙinmu bai ɓoyu an zi hija ga duk mai hankali ba. Ma'ana wai ƙare-ƙare da rage-rage da aka yi shi ya ɓoye haƙƙin Ahlul Baiti. Kenan a wajen Shi'a wannan Alƙur'anin ɗan jabi ne, domin yana ɗauke da ƙare-ƙare da rage-rage da canje-canje saɓanin abin da yake wanda Allah madaukin sarki ya saukar da shi. Ka karanta tafsirar Ayyashi, juz'in farko, shafi na 25, lamban makala ta 6, a ƙarƙashin ma'uniya biyar a imma min alƙur'an, irin ƙoƙari da sa ido da malaman Shi'a suka yi dangane da Alƙur'ani. Wayunzar, haka za a iya duba littafin Fasul Khitab fi tahrifi kitabi Rabbil Arbab a wancan shafi na 26 a cikin al-muqaddimatu thalitha. Duk malamin ya yi ƙoƙarin kawo waɗannan soki burutsu Domin ya faɗa da Alkur'ani. Wa minhum, daga cikin malaman Shi'a wanda yake da wancan aƙida, akwai Shaihuhum Muhammad bin Yaqub bin Ishaq al-Kulaini ar-Razi, al-Imam al-Kulaini, wanda ya rasu hijira shekara 328. Kaga duk wannan ƙudama'unsu ne. Cikin waɗannan malaman ba wanda bai haura shekara 1000 yau a ƙasa ba. To duk sun tabbatar da wannan. Sai wani ɗan Shi'a ta ƙadari yanzu sai zo sai ce maka mu ba mu yarda da wannan ba. Sai mu ce mu za ka yi matakiya? In kai sakare ne, an gaya maka mu shashashe ne, mu za ka gaya mana haka? Ga littattafanku, ga imamanku suna faɗin magana. In kai jahili ne, mu jahili ne a cikin harkar? Ka tsaya ka gaya mai magana, ba wani maganan tawalu'u da lallashi. Mu ne za ka yaudara, ka mana ƙarya, bayan ga malamanku suna faɗi? Kawo littafin. Mafi yawancin waɗannan 'yan mutu'an da aka ɗiba aka sa su zina da 'ya'yan mutane, babu wani wanda zai iya ɗauko maka wannan maganan ko kwaɗe a cikin littafin ya kawo, saboda bai ma iya karatun ba, ko ma bai da littafin, ko da littafin ma bai iya karantawa, ko ga kwata-kwata ma bai iya samu karatun da ba wasali wasali yayi. Balantana su, ina ruwansu? Kawai duk 'yan cika tsere ne. Wa min zalika qawluhu, daga cikin maganin shi yana cewa an Abi Abdullah alaihi salam qala: innal qur'ana alladhi jaa bihi Jibril alaihi salam, wai qur'anin da mala'ika Jibril ya zo da shi ila Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, 17,000 ayatin, yana ɗauke da ayoyi 17,000 ne. Da Allah, ayoyin da suke cikin Alkur'anin mu da aka saukar ma Annabi ya zo mana da shi, ayoyi nawa ne? Eh, 6,000 da wani abu ne. Kun ga aƙalla a ƙaulinsu wajen aya 10,000 da wani abu wadda an share su. Kenan Alkur'anin 'yan Shi'a ya ninka Alkur'anin wajen biyu da rabi kenan. Ayoyi wai dubu goma sha nawa? 17 ne. Wajen aya kusan dubu nawa da an share su. Ga maganar malaji, karanta Usulul Kafi na Kulaini, juz'i na 2, shafi na 826, a kitabu Fadlul Qur'an, a littafin da ke bayani kan falalan Alkur'ani, a lamban makala ta 29, babun nawadir. Wa yunzar Faslul Khitab, har ila yau za ka iya karanta Faslul Khitab, wannan maganan tana nan a shafi na 25 zuwa shafi na 26 a cikin Al-Muqaddimatu Thalisa. Duk wannan maganganun fa tuntuni malaman suna yin ta, kuma har yau a kanta suke. Suna bi ne a hankali a hankali. In ka nuna sai a maka yadda Qur'anin nan, kamar yadda da cewa suke za su yi gwagwarmayan kafa gwamnatin musulunci ba, amma yanzu maganar gwamnatin musulunci ne ko maganar gwamnatin Shi'a? Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa amma adadu ayatul Qur'anil Karim inda musulmin, adadin ayoyin Alkur'ani mai girma a wajen musulmi, fa innaha lam tazid ala, ba su wuce aya 6236 ba. 6236. Mun gane, a bisa wasu ruwayoyin da aka karkatsa wasu ayoyin shine ke kai 6600 da yin wasu abubuwa. Malin ya ce fakam farko idan, to menene bambancin? Wajen bambancin kusan dubu goma sha wani abu, bambancin da ke tsakanin ƙur'anin musulmi da ƙur'anin waɗannan la'anannin kenan. Za mu ba abin nan a tsanake a hankali don kowa ya ji, ya sani, ya kiyaye. Kuma in ka ji, ka sanar da wanda bai ji ba, ka karantar da wanda bai sani ba, ka tallata inda ba a ji labari ba. Kowa ake son ya samu wannan saƙon, ya ji shin addinin Shi'a addinin bi ne ko addinin bari ne? Shin ya zo addinin Shi'an nan ne ya yi ƙoƙarin kariya ga addini ko ya ɓata addinin? Shi yasa dole ne masu hukunci su kare wa mutane addinin su daga harin da waɗannan ɓatattu suka kawo ma addinin. Allah madaukin sarki ya tabbatar da imaninmu, tabbatar da digadiganmu akan abin da yake so kuma yarda da shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.